Tubalin Toka, babi na huɗu. Haka ne Bilkisu, wallahi tunanin Ira da Inna ne ya dame ni. Kwana biyun nan sai nake ganin ban kyauta musu ba. Na watsar da al'amarinsu duk da cewa har da laifinsu ba yarda ban yi da su ba su dawo kusa da ni, amma firsinki. Kwana biyun nan da su nake kwana nake tashi. Musamman yadda na ɗauke kafa ko neman su bana yi kusan shekara 5, ina jin tsoron fushin Allah ya kama ni akan su. Gaskiya ka yi sakaci sosai Abban Akram, ba kamar Inna da ka ɗauke kafa da zuwa duba ta. Ko ma mai suka yi ba su cancanci haka ba. Numfasawa Abba ya ce, insha Allah cikin makon nan idan na dawo daga Kuwait ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan je har Kano, daga nan mu je Wudil tare da Ira, inda komai ya daidaita sai na kwashe su mu je mu duka, yara su ga dangi. Hakan na da kyau, Allah ya nuna mana lokaci. Abba ya ce amin. Kwance take a ɗakin bayan ta gama bitar haddar da aka basu a Islamiyya. Sallamar da ta ji ne yasa ta durowa daga saman gado tana cewa oyoyo Inna. Da gudu ta fito daga ɗaki. Inna da ke tsaye da yar leda ta gari yayi zafi, kafar tana sanye da takalmin roba, kafar ta sha lalle irin na tsofi, tana sanye da atamfa riga da zane da hijabi, ta mashi irin sawar nan ta tsafi. Washe baki ta ta rugo a guje ta fada jikin Inna ta rungume ta. Inna ta ce ke ke karki kada ni mai sunan tsofin. Zamewa Ikram tai tana cewa ni na isa na kada tsohuwa mai ran ƙarfe? Sannu da zuwa Inna. Yar dariya Inna ta ce ja'ira yau ina Hassai din? Fitowa mama daga kewaye ne ya katse wa Inna zance. Aje butar hannu tai tana cewa sannu da zuwa Inna, ya hanya? Lahiya lau Hassai. Ta bar ma Ikram ta kinkimo ta shimfiɗa wa Inna cike da murnar zuwanta. Tana yaye baki. Amsar jakar Inna ta yi ta kai ɗakin ta dawo tsakar gida. Gaisawa suka yi da mama karo na biyu irin gaisuwar malam Bahaushe. Ikram ta ce Inna kin sha hanya. Ke dai bari mai suna na mutanen Wudil na ta gaishe ki. A'a, haka kika ƙara girma, gaskiya na daɗe ban shigo Kano ba tun kina zan jarabawar shiga aji shida. Mama ta ce aiko dai kin daɗe baki leƙo mu ba. Zura hijab Ikram ta yi ta shiga makota siyo ma Inna kunun aya da ruwan sanyi. Da sauri ta dawo ta ijiye mata a plate a gabanta. Kicin ta shiga ta ɗebo tuwon shinkafa, miyar taushe, kasancewar inda za su yi abinci suna yi da ɗan yawa saboda bakin bazata. Aje abincin ta yi gaban Inna, murmushin Inna ta saki tana cewa sannu da ƙoƙarin Ikram. Da kin mai da abincin yanzu kan bana jin yunwa, ƙoshe nake. Ko ina cin wani abinci sai an jima. Inna ta ida zancen tana shan kunun aya. Ikram ta ce to Inna bari na ajiye maki. Da ido Inna ta bi ta tana mamakin girman Ikram. Lokaci ɗaya ta zama 'yan mata. Ta ce masha Allah, yarinya ta girma sosai. Waigowa Inna ta tana cewa ina Umaru? Mama ta ce Umaru na makaranta, daga can kuma zai wuce kasuwa don biyu yake haɗawa. Madalla, ai hakan na da kyau. Shi fa Iro ya tafi buga-buga, dama idan ya dawo daga koyarwa sai ya ci abinci ya shiga gari. Ba su dawowa sai dare. Allah sarki Iro, Allah ya dafa masa. Mama ta amsa da amin. Shiru ne dan gifta, mama na lura da tsantsar damuwar da ke ƙunshi a fuskar Inna. Mama ce ta katse shirin da cewa ya mutanen Wudil ɗin ce dai lafiya? Lafiya lau sai suna gaishe kuma. Muna amsawa ko dama kan maganar yaron nan ne na zo ga baki ɗaya ya manta da mu. Yau kimanin shekara 5 shiru tunda na mashi magana kan mai sunan malam da maganar kin bin sa Abuja bai ƙara dawowa ba. Sai dai ya aiko sako, yanzu saƙon ma ya daina, yau kimanin wata 2 ina kiran layinsa shiru. Al'amarin yaron nan na ɗore min kai, shi yasa na zo wajen Iro, idan shi ma haka ne sai ya shirya ya je can Abuja ya jiyo mana ko lahiya. Haka kuma bari malam ɗin ya dawo shi ma, jiya na ji kamar yana maganar layin nasa baya shiga. Da daddare zaune suke suna hira jefi jefi bayan sallar isha'i, suna zaman jiran dawowar malam. Salamar baba ne ya katse masa hira, ta sa idanuwa sane suka sauka kan Inna. Washe baki ya cike da tsantsar farin ciki ya ce Inna saukar yaushe? Zama yayi. Inna ta ce yau na iso ɗazu da yamma. Masha Allah, ina wuni? Lafiya lau Ira, ya aiki? Alhamdulillah. Ya kika baro mutanen Wudil? Lafiya lau, suna ta cewa a gaishe ku, ba kamar yar gaban goshin tawa Ikram. Masha Allah. Shiru ne dan gifta, ganin haka yasa Ikram shigewa ɗaki ta bar su baba waje suna tattaunawa kan magana baba Muntari yaya a wajen baba. Washe gari da safe Ikram tare da Inna suke breakfast. Baba ya shigo ɗakin Ikram suka gaisa da Inna kafin ya wuce aiki. Zama ya gaishe ta cikin ladabi, ta amsa a taƙaice tana cewa har ka fito kenan za a je nema? Ai Inna na fito. Masha Allah, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Inna ta ci gaba da cewa ya maganar mata jiya, yanzu yaushe zaka je Abuja ka jiyo mana ko lafiya? Numfasa baba ya ce zuwa ƙarshen wata insha Allah. Allah ya nuna mana, amin Inna. Sannan baba ya sa kai ya fice. Inna na shi mashi albarka. Aikin take a natse, Inna na shi mata albarka, tana ganin ƙoƙarin Ikram wajen yin aiki. Ba ta ko gajiya. Shi kam Ira yayi sa'ar yara masu hankali da natsuwa. Haka dai ta dinga sake-sake. Can kuma ta shiga tunanin manta da iyalansa. A hankali ta farta Allah ya shirya 'ya'ya musulmai baki ɗaya. Hakan ya daidai da shigowar Ikram, ta ce Inna ke da kike magana ke ɗaya a ɗaki? Murmusa Inna ta ce sannu da aiki Ikram, tun ɗazu ya kai kawo, tun safe baki zauna ba. Ikram ta ce ai na saba, bana son zama waje ɗaya ba tare da ina aiki.
Musamman yanzu da nake hutu, duk wani aiki na ɗauke wa mama kafin na fara zuwa makaranta. To fa, wai bokon bai ƙare ba, shi ma Iro ya fara biye wa mutanen zamani ne ko mai zaki ci da boko? Gidan miji bai fi miki rufin asiri ba, kin fi so ki zama garɗeɗiya kamar kajin gona sannan ki yi aure. In nake nan karatun nan fana da matuƙar muhimmanci musamman a rayuwar ɗiya mace. Ke dai kika sani mu da ba mu yi bokon ba wani abu ne ya cinye mu, shi yasa auren da ya fi tasiri yaran yanzu ba abin da kuka sani sai aikin da abubuwan Yahudawa. Shi yasa san bana shiri da mai sunan malam. Dan murmushi Ikram ta ce yanzu dai ga ruwan wankan ki can kewaye na ajiye maki mai kakus. Me hakan kuma? Dariya Ikram ta tana cewa ke dai shiga ki wanka mai tsohuwa. Miƙewa inda ta tana cewa ka ji man ja'ira duk wani kilbibi ta fihili yana wajen yaran zamani. Zazzaune suke a gadin kowa da abin da yake saka, kallo ɗaya zaka masa kasan basa cikin walwala. Jabir ne da ya nufo gadin ɗin riƙe da glass cup yana shan lemu, dawowar shi daga ofis kenan ya zo gadin ya samu fresh air. Ganin 'yan matan gidan nasu jigun jigun ya sa ya tsaya cak yana kare masa kallo, ko ba su faɗa ba ya san Tiger ne ya taso su gaba. Dan murmushi ya ce, "Hey sister, wata yi suran na ganku haka?" Yumma ta yi karaf ta ce, "Ba ya Akaram ba ne, me yayi kuma yau?" Fatin bikin ɗiyar ƙawar momi aka gayyace mu, muna son zuwa amma muna tunanin yaya ka san ba zai bari ba, duk da ya san amaryar kuma su mami ba ruwansu akan hukuncin da yaya ke yankewa akan mu. Iska mai sanyi Jabir ya farzar Safina ta amshe da cewa ai ni rayuwar gidan nan kashe min jiki take, a ce mutum ba shi da alƙibla. Nafisa ta ce ai ni yanzu na daina magana ma kwata-kwata. Ahmad zai yi magana Jabir ya ce ya isa yanzu kun san abin da za a yi, suka ce a tare da zuba mashi ido. Kowa na jira ya ji abin da zai ce. Yar dariya ya ce ku je ku shirya mu tafi a sace ba tare da saninsa ba. Ko ya haukace wani irin ihu suka saki suka fito cikin gidan da gudu domin shiryawa. A gaggauce suka shirya cikin shigar gawa masu kyau kuma ya fi basu ɗauka ba sun sha uban ado suna fitowa suka samu yaya Jabir na zaman jiran fitowarsu cikin mota. Shiga motar suka yi ja suka bar harabar kan titi cike da murna, shi yasa suke jin daɗin yaya Jabir saboda yadda yake biye masu. Sun ji daɗin wannan fita matuƙa don sun sha shagali sun yi pictures ba iyaka. Tuni sun mata gargaɗin yayan nasu Akram kan fati suka fara loda pictures a status. Akram da ke zaune a office kamar an ce ya shiga wasu ya duba status da pictures ɗinsu ya fara cin karo har da bidiyo na rawar da suka yi a gidan biki. Ya jima yana kallo yana ayyana irin horon da zai masu saboda tsallake umarninsa. Ya rasa ranar da Jabir zai yi hankali. Jabir ya kasa ɗaukar girman da yake da shi. Da kansa yake jawo ƙannensa gun fati sai ya shiga cikinsu yana koya musu muguwar ɗabi'a. Shi ba zai hana Jabir abin da yake so ba amma ba zai lamunci ƙannensa mata su aikata abin da ba shi ba ne. Sai bayan sallar isha'i suka fara tunanin dawowa gida bayan sun gama tashewa. Kun san da su aka tashi daga fati suka lodo a mota da gudu suke tafiya domin su iso gida da wuri kafin Akram ya dawo ya samu ba sa gida. Hani ya bala mai gadi ya wangala gate ya danno hancin motarsa cikin gida turu suka ja suka tsaya ganin ya Akram zaune saman kujera a compound. Ya kurozin kafafuwarsa fuskar nan tasa ta kamar kullum. Take gaban sa ya shiga dukan ta tattara ba su Afnan ba har Jabir sai da hantar cikinsa ta kada balle kuma su. Ahmad kuwa makurewa inda yake saman kujera mai zaman banza kat yake jira yaranta a guje. Nafisa da tafi kowa tsoro tun ta fara tsiyayar hawaye. Safina da Yamna kuwa kamar ruwa ya cinye su. Rage gudun motar Jabir ya tare da rage sautin kiɗan da ke tashi a motar. A hankali ya silalo motar ya bayan a parking space jiki a mutu suka balla marfin motar suka fito. Layi suka yi suna tafiya kamar masu amsar sadaka. Jabir kawai ya iya rikewa ya dan matse har suka zo za su wuce ta gabansa cikin ladabi suka ce yaya barka da hutawa. Da ido ya bi su fuskar nan tasa ta bata kullum ɗaurewa sai da suka kusa kaiwa fat ɗin mami cikin muryar kamar wanda magana ke ba su wahala ya ce ku dawo nan. Dam gabansu ya bada jin maganar tashi suka yi kamar saukar aradu. Sumi sumi suka dawo suka tsaya kowa da abin da yake sakawa. Tambaya ya jefo musu kamar bai san daga ina suka bai ce daga ina kuke. A jiya zuciya Jabir ya sauke yana tunanin ƙaryar da zai shararuwa ya Akram. A dan tsawace ce na yi magana kun yi shiru. Bakin Nabi suna rawa ta ce ba ko ina yaya. Wani kallo ya watsa mata Jabir ya karɓe ce dama ni ne ya ɗauke su muka jefa ganin na samu wasu 'yan kuɗi. Ko ga baki ɗayansu suka shiga girgiza kai kamar ƙadangaro. Wayar da ke hannunsa yana latsa ya ɗago a tsawace ya ce nan ne fak. Yimna kuka ta saki tana cewa yaya ka yi haƙuri don Allah. Harara kawai yake balla masu abu ɗaya ne ba zai ɗauka ba zubewar mutuncin ƙannensa mata. Kamar yadda yake gani yadda mata ke zubar wa kansu da mutunci a waje. Babban takaicinsa ɗaya yadda Jabir ke ƙoƙarin buɗe wa ƙannensa ƙofar lalacewa. Abu ɗaya ya yarda da shi duk abin da namiji ya ado ne amma mace baraka ce da lalace. Kamar yadda yake ganin duk abin da ya daidai ne cikin duka tsawa ya ce Jabir ba na kaki ɗinka. Miƙa masa Jabir ya ku kuma ku yi layi kuna tsallen kwaɗe har ku shiga faɗin momi. Kasancewar faɗin momi ya fi na mami nisa shi yasa ya ce hakan. Zaro ido waje suka yi gashi ba damar masa matsa haka suka fara suna kuka. Duk wacce ta yi ba daidai ba ya maido ta baya. Ahmad ko zufa sai karyo masa take saboda ya Akram ya ce ya dakata ya so a ce shi ma cikin su yayi layi.
Hakan sai ya fi masa sauƙi. Akram ne ya katse masa tunani da cewa duk safiya shi zai dinga bar ruwa a gidan, shi kuma Jabir wankin motocin gidan duk safiya. Ko da hakan na nufin zai makara zuwa ofis, sai sun yi wata suna yi, ko da zai ɗaga musu kafa. Da jan kafafu suka shigo falon suna kuka. Momi da ke kallo ita da auta da ido suka bi su, dan sun san kwanan zancen. Dama Shukura ta faɗa Momi sun je fati kamar yadda ta ji suna kuskus kafin su fita. Momi ta ce, "Allah ƙara, ai wallahi ya man daidai tunda ku ba kwa jin maganar na gaba da ku." Turo baki suka yi suna share hawaye. Safina ta ce, "Momi, sai ka ce ba fatin biki muka je ba. Kuma faɗiyar ƙawarki ce, ni ina ruwana ko ma bikin wa, ai ya faɗa muku baya so. Sai ku shige ɗaki ku yi jinyar ƙafafu." Shukura da ke gefe dariya ta saki, Yimna ta kai mata rankwashi, kuka ta saki. Momi ta ƙulla mata harara ta ce, "Kar ki huce kan yata. Yanzu na kira sa." Da sauri suka shige ɗaki har suna tuntuɓe da junansu. Satin in na ɗaya ta koma Wudil, ta so ta tafi da Ikram, amma makarantar Islamiyya ta hana, sai da Ikram ta mata alƙawarin da zarar sun yi hutun Islamiyya za ta zo Wudil ta mata sati ɗaya. Hakan ya yi wa inna daɗi sosai. Umar da Habib kuwa sun kammala jarabawar su tafi 100 level. Result kawai suke jira a liƙa masa su ga sakamako. Wannan dalilin yasa suka samu hutu sosai. Sai dai su je kasuwa su dawo, inda Habib ke ƙara shimfiɗa a Ikram babi na soyayyarsa gare ta. Tun su Safina na ganin horon da aka ba su yafi na siya Jabir har sun daina, su ya Jabir sun fara ba su tausayi, musamman yadda ba su saba da wani abun wahala ba. Ba ma kamar Yamna, wadda idan za ta school tana ganin lokutan da suke aikata aikata. Yanzu haka ita 200 level take, Shukura JSS 3, Safina da Nafisa sun gama secondary school, don haka hutu suke. Ahmad kuma service yake yi. Sai da suka kwashe wata guda cir suna abu ɗaya sannan ya Akram ya saurara musu tare da yi musu kashedi mai kyau, don ya fi ganin laifinsu. Motocin Akram ne suka jeru reras a titin anguwa. A daidai ƙofar gate ɗin gidansa suka yi hon. Mudi mai gadi ya wangale masa gate yana ɗaga masa hannu. A parking space suka faka. Kurtu ya fito ya balle masa murfin mota. Masha Allah, duk gajiyar da yake tattare da ita hakan bai hana kyansa fitowa ba. Idanuwan sana manne cikin baƙin gilas wanda ya matuƙar dacewa da fuskarsa. Sanye yake cikin uniform ɗinsa masu fito da ainihin surar sa mai rikitarwa 'yan mata lissafi. A haka ya nufo main house cike da izza, cike da ƙarfin da nagartaccen ɗa namiji. Kurtu na biye da shi da briefcase ɗinsa a hannu har suka ƙaraso falo. Kara ce zaune sannan kujera. Hannunta riƙe da mug tana shan kofi, sanye take cikin shirt white mai hoton cartoon jiki. Daga ɗan rigar ta wuce duwawunta, ta gyara gashin kanta sai sheƙi yake kamar kalar na Turawa. Amsar briefcase ɗinsa Akram ya tare da ƙarasuwa ya runguma Kara ta baya. Murmushi ta saki tana wani jin san Akram na mata yawo. A hankali ta ce, "Tiger." Peck ya sakar mata a kumatu ya ce, "Baby, I'm back." Ta ce, "Welcome back home, my man." Haiwa sama ya bar ta a ƙasa, ita ma bin sa ta yi a baya. Yana rage kayan jikinsa Kara ta turo ƙofar, ɗan ɗagowa ya suka haɗa ido, tsare shi da ido ta yi tana kallo. A hankali ta tako gare su, jawo ta jikinsa ya sosai har suna jin saukar numfashin junansu. Yawo da hannunta take saman ƙirjin shi tana sakin murmushi ta ce, "You are my love and also my weakness. I love you more than anything. You are the only man I intend to spend my life with. I can't do anything to keep you for myself. When I say anything, I mean anything." Kara ta ida zancen tana yawo da harshen ta saman lips ɗin Akram. Ƙanƙanta ido yana sakin muskilan murmushi ya ce, "I know, darling, you too much love me. That is why I really like you. Why can't you say you love too, baby?" Haɗa bakinsa da na Kara Akram yayi ba tare da ya ba ta amsar abin da take son ta ji ba, suka faɗa saman bed suna aika juna sako masu zafi. Ƙanƙama Akram ta yi bayan komai ya nutsa, kan tana saman ƙirjinsa. Cikin hausarta da bata fita sosai ta ce, "Yaushe za mu yi aure, Tiger?" Dan tasowa Akram ya ce, "Soon." Ya ida zancen tare da ɗaukar ta saka shiga bathroom. Kwana Abba 2 da dawowa daga Kuwait ya fara shirin tafiya Kano kamar yadda suka yi magana da Momi. Zaune yake a bedroom yana aiki da laptop a gabansa. Mami ce ta shigo ɗauke da sallama a bakinta. Kasancewar yau ranar girkin ta ce. Mami kenan sarkin gayu, sanye take cikin wani material blue wanda ya sha ɗinkin bubu. Ya matuƙar dacewa da ita. Ɗagowa Abba yana kallon ta tare da amsa sallamar ta. Waje ta samu ta zauna. Abba na cewa, "Uwar gida sarautar mata, kullum ƙara koma yarinya kike. Me ya sirrin ne?" Yar dariya mami ta ce, "Alhaji kenan, baka gajiya da zolaya. Ba ta zolaya gimbiya, kullum cikin canza salo kike, kina koma yarinya." Dariya Abba ya ba mami sosai yadda ya yi maganar. Mami ta ce, "Na lura san baka gajiya da aiki, Abban Akram, baka daɗe da dawowa daga ofis ba. Kuma ka kama wani aikin, dan Allah ka ajiye aikin nan." Raba system ɗin gabansa ya ce, "Yau dan Allah haɗa min kayana kala biyar manya." "To," mami ta ce tare da miƙewa. Haɗa Abba kayan shi ta tsafta, ijiye trolley gefen gado, sannan ta ce, "Ina za ka tafi, Alhaji?" "Kano zan tafi gobe insha Allah." "Kano? Dama yanzu kana da wani business ne a Kano?" "A'a, Ira da inna zan je duba." Take annuran da ke fuskar mami ya ɗauke. Idan akwai abin da ta tsana ta ji to a faɗi gida da wannan, saboda su ne suka yi mata kishi.
Kishiya tun da ƙuruciya. Mami ta ce su ba sa iya zuwa sai dai kai ka je. Abba ya ce Asiya kenan, idan Ira ƙanina ne ai inna mahaifiyata ce, kin ga ko ni ya kamata na je. Ya kusan shekara 5 ban leƙa su ba, kin ga ya kamata na je kafin Allah ya kama ni. Kuma dai menene ai su suka gwada ba sa ra'ayin zama kusa da kai. Kuma dai menene yanzu ai ya wuce, insha Allah gobe zan tafi, na riga da na yi booking flight. To Allah ya kai mu ka gaishe mana da su za su ji, Abba ya ce. To mahi saurare, bari mu dakata anan, shirin mu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.